Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Sarfriya, wanda Yusra Musa Abubakar ta wallafa. Ni taku Hafsat Idris Adan mai gwanjo nake karanta muku. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hankali a tashe Hanna ta zuba gwiwoyinta a ƙasa, jikinta ya tsananta kakkarwar tsoro. Don sarai ta san Ammi za ta aikata fiye da haka. Ta soma ba ta haƙuri, kallonta Ammi ta yi, "Na ji wannan kafirar magiyar taki ta ishe ni, jira ni nan ina zuwa." Tana faɗin haka ta buɗe wata ƙofa ta shige, tare da rufowa da ƙarfi, wanda sai da Hanne ta toshe kunnenta saboda ƙara. Shiru-shiru ganin ta ƙi fitowa ga shi dare ya ja. Sai Hanne ta yi tunanin ko ta manta ne, wata zuciyar ta ce mata ko kuma ta yi bacci. Ki tafi kawai, gobe kya dawo. Miƙewa ta yi tana ƙarasowa ta ajiye kayan marmarin, har za ta juya ta tuna da yaron da Ammi ta mara. Kallon gurin da yake ta yi yana kife har a lokacin tun sanda ta mare shi. A firgice ta yi gurinsa da sauri tana ɗago shi cikin tashin hankali, ko duk a zatonta ya mutu ne, amma sai ta ga akasin haka. Ya dai haɗa gumi, sharkaf ya jiƙe. Waige-waige ta fara yi, can ta hango wani ƙaramin tawul, cikin hanzari ta ɗauko ta goge masa gumin, sannan ta riƙe hannunsa cikin sanda ta buɗe ƙofa suka fita. Ko'ina da haske, sai dai ba mutane, duk an kwanta bacci. Sun ɗan yi tafiya mai tsayi kafin su ƙarasa sashin Hajiya. Ta tsaya da shi a wani saƙo tana kallon shi. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Abdul Jabbar, me ya kai ka gurin Adama, tsautsayi ko? Kai ma ka san ba son ka take ba, ka daina zuwa inda take. Kana zama gurin Hajiya ko abbanka. Ko abbanka baya nan. Kuma idan gari ya waye kar ka faɗa wa Hajiya cewa Ammi ta mare ka, za ka jawo fitina da tashin hankali a masarautar nan wanda ba a yi zato ba. Akan haka sarki na iya sakin Adama, don haka kai shiru da bakinka, Allah zai saka maka kaji." Kai ya ɗaga mata bai yi magana ba. "Yauwa ɗan albarka, insha Allahu wata rana sai Adama ta ci arzikinka kuma ta zauna a ƙarƙashin inuwarka. Kuma na yi alƙawari daga yau zan zama mai kula da dukkan wani motsinka ta asirtacciyar hanya ba tare da kowa ya sani ba. Domin mahaifiyarka Fatima ni ta yi min komai a rayuwa. Ita ce ta kai ni matsayin da nake yanzu, kuma har abada ba zan manta da wannan alkhairin nata ba. Mu je na raka ka." Hanne ta ce tana jan sa suka ƙarasa fat ɗin Hajiya. Masu tsaron ƙofar ne suka tare Hanne suna cewa, "Daga ina, me ya haɗa ki da shi? Kina matsayin baiwa, kin san idan sarki ya ji labari sai an kai ki gurin horo an tambaye ki. Don haka faɗi gaskiya, ina kika gan shi?" Hanne da duk ta rikice jin abin da suka faɗa, kuma ta san ba ƙaramin aikinsu ba ne su ce sun ganta da shi su jawo mata masifa. Don haka sai ta yanke shawarar kawai ta musu ƙarya don ta kuɓuta daga zargi. Kallon su tai tana cewa, "Na fito ne zan rufe ƙofar sashin bayi, kawai na gan shi a tsaye yana waige-waige. Shi ne na tambaye shi ina zai je, sai ya ce min gurin Hajiya. Shi ne fa na taho na kawo shi. Ba wani abu ba ne, ku yarda da ni, gaskiya nake faɗa muku." Wanda ya karɓi Abdul Jabbar ne ya ce, "Shi kenan, to yayi, jeki." Yana faɗin haka ya buɗe wa Abdul Jabbar ɗin ƙofa ya shiga, ita kuma Hanne ta juya tana komawa yankinsu na bayi cikin tausayawa yaron da ko mahaifiyarsa bai sani ba. Washe gari Hanne na gurin aiki saƙo ya iske ta daga uwar gidan sarki cewa tana son ganin ta yanzu, kuma kada ta haura minti guda bata je ba. Jikin Hanne na rawa da gudunta ta isa fat ɗin Adama. Kishingiɗe ta same ta cikin alkyabba, sai shan ƙamshi take tana juya kai cikin nuna mulki. Gefe guda kuma ga wata baiwa durƙushe tana mata tausa a ƙafafunta. Gabanta kuma mutum biyu ne, ɗaya na mata firfita da mafici, ɗayan na yanka mata tuffa da ƙaramar wuƙa tana miƙa mata a baki. Sannan ga wani tsaye da wata irin murɗaɗɗiyar bulala, sai zara ido yake yana mazurai. Zubewa Hanne ta yi, duk jikinta na rawa saboda tsoro. Muryarta na rawa ta ce, "Ki gafarce ni ranki ya daɗe. Gani na zo bisa sawun wanda kika aika kirana, tuba nake idan har na zo a makare. A yi min afuwa." Tashi zaune Adama ta yi tana wa bayin nan alamar ya isa su je, ba ta buƙatar ganin su. Miƙewa suka yi da sauri har suna haɗa hanya suka fita suna mamakin rashin kirki irin na wannan mace mai tunƙaho da ji da sarauta. Ga girman kai fal da ciki.
Bayan fitarsu, Adama ta maida kallonta kan wannan mutumin tana masa alama da ido. Kai ya jinjina sannan ya ƙarasa inda Hanne take. Babu zato ta ji saukar wannan zazzafar bulalar ta sauka a jikinta. Ihu ta kurma a cikin neman agaji, wanda cikin tsawa Ammi ta ce ta rufe wa mutane baki. Idan ta sake ko tari ta sake za a yi mata hukuncin da ya fi wannan tsauri. Hanne na ji tana gani ƙaton ya riƙa sharara mata bulala cikin mugunta da iya ƙarfinsa, sai da ya sauke mata guda 20. Duk bayanta ya kumbura, wani gun ma ya fashe. Sannan Ammi ta kalle shi cikin murmushi tana cewa da kyau, ya yi kyau. Haka nake so, babu sassauci ko wasa. Je ka, ka gama aikinka. Dukawa ya yi cikin girmamawa ya kwashi godiya ya miƙe yana fita. Ammi da ke tsaye ta zauna kan kujera tana kaɗa ƙafa kuma tana kallon yadda Hanne ke juya kai saboda azaba. Murmushin jin daɗin hakan ta yi, ta sani ko ba komai yanzu hankalinta zai kwanta. Duk rintsi Hanne ba za ta tona mata asiri ba. Don duk faɗin masarautar ita ce mutum ta farko da taɓa kama ta tana azabtar da Abdul Jabbar, kuma wannan ba shi ne karo na farko ba. Miƙewa ta yi ta tako har inda Hanne take ta fara zagaya ta tana tafa hannu ta ce ya dai bulalan akwai daɗi ko? Kada ki damu, wannan somin taɓi ne kika gani, in dai har zan baki umarni ki karya min doka. Ina matsayin shugabarki, to kuwa kina tare da wahala, kuma za ki kasance cikin uƙubata. Babu wanda ya isa jayayya da ni ko waye shi, don haka ina mai gargaɗin ki ki kiyaye gaba. Shin jiya raini ne ya sa da na baki umarnin cewa ki jira ni ina zuwa kika yi tafiyarki saboda ban kai matsayin ki bi ni ba? Kuma uban waye ya fidda Abdul Jabbar daga nan ya kai shi sashin Hajiya, ko duk zaki ce mun ba ke bace? Na sani da raini ba zai taɓa iya komawa da kansa ba. Faɗa min me yasa kika aikata haka? A tsawace ta ƙarasa maganar wanda Hanne sai da ta yi zaman daɓas a ƙasa saboda firgici. Muryarta na rawa ta soma magana, don girman Allah ranki ya daɗe ki yi haƙuri, na yi zaton da na ga baki fito ba ko kin yi bacci ne shi yasa na tafi da niyyar yau da safe na dawo. Ba ina nufin karya umarninki ba, ki gafarce ni uwar gidan mai martaba Abdul Jabbar, kuma ba ni ce na kai shi gurin Hajiya ba. Har na fice yana falon nan ban san komai akan haka ba, ranki ya daɗe, gaskiya nake faɗa miki. Huci Ammi ta fitar tana kallon Hanne ta ce na ji, zo nan ina son mu yi magana da ke ta sirri, menene sunanki? Da sauri Hanne ta matso inda Ammi take tana ce mata sunana Hanne. Gyara zama ta tana yin ƙasa da murya ta ce yauwa Hanne, wata magana zan faɗa miki. Kin ga duk faɗin masarautar nan a yanzu babu wanda ya san sirrina da ƙudurina da kuma shirina akan abin da nake ƙullawa akan Abdul Jabbar sai ke. Don haka zan ‘yanta ki na kuma baki babban muƙami. Za ki zama amintacciyata. Zan haɗa hannu da ke domin na cimma burina akan shafe Abdul Jabbar. Kuma ba na buƙatar kowa ya san haka. Kin ji ni, kin haddace abin da na faɗa miki? Hanne da har a lokacin jikinta bai daina rawa ba ta ce eh ranki ya daɗe, zan iya kowane irin aiki idan kika sa ni. Kuma ba za a samu kuskure ba, ba zan taɓa saɓa lamba ba. Kai Ammi ta rausaya, hakan yayi, tashi ki je sai na neme ki. Kuma ko da wasa kada ki kuskura ki faɗa ma wani wata wannan maganar. Wannan tsakaninmu ne daga ni sai ke, ba na buƙatar kowa. Godiya Hanne ta yi tana miƙewa ta fita tana kuma ɓangaren su na bayi. Ruwa mai zafi ta samu ta ɗumama jikinta. Tana tunanin maganar da suka yi da Ammi. Lallai tana tsoron ranar da asiri zai tonu a ce har da ita a masu aikata mugayen laifuka. Amma dole ta bi Ammi ba yadda ta iya ko don tsira da rayuwarta. Lokacin da Hanne ta dawo daga tunaninta, kwafa ta yi cikin takaici tana cewa wallahi Adama, duk abin da kika yi min bashi kika ci, akwai ranar biya. Tana nan za ta zo, baki san ni ma ba kanwar lasa ba ce. Kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha, miyar ma ban rage ba. Kwanon ya siɗe, mu je zuwa ga fili kuma ga mai doki, saura su kuwa. Da dare, Safa da Baba Maryam na zaune a ɗaki suna hira. Suka ji sallamar MK cikin mamaki Baba ta ce, Musaddiq kai ne? Shigo mana, in ce da lafiya, ko Hajiya ce ke nema na. Shigowa MK ya yi wanda gaba ɗaya hankalinsa na kan Safa, wacce ke kwance kan katifa da wata rigar bacci a jikinta mai kyau. Kanta ba ɗankwali, a tsefe yake ta yi donut da shi.
Baƙi sitik mai santsi, sai sheƙi yake. Wani irin abu ya ji yana tsirga masa wanda ba shakka yau da a ce babu Baba Maryam a ɗakin nan baya jin akwai wani abu da zai sa ya ɗaga wa Safa ƙafa, dole sai ya kasance da ita. Baba Maryam ta ce da ta lura da shi ta ce, "Musaddiq, na ce dai ko lafiya ko?" Da sauri ya ɗauke kansa daga kallonta ya dawo da kan Baba Maryam. Duk da hankalinsa da natsuwar shi na wajen Safa, dama saboda ita ya zo, ba zai iya bacci ba har idan bai saka ta a idonsa ba. Kallon Baba Maryam ya yi yana cewa, "Babu komai, dama na zo ne na sake duba ta. Yaya ƙafar nata?" Cikin fara'a Baba Maryam ta ce, "Ayya Musaddiq, da sauƙi, gaskiya ka kyauta, wallahi yaro mai hankali, na gode sosai da kulawa." Kai ya ɗaga tare da kallon Safa cikin ɗaga mata gira ya ce, "Ya jikin naki?" Da ƙyar Safa ta ce da sauƙi tana sakar masa harara. Murmushi yana miƙewa ya ce, "Ga tsaraba nan a bawa mai jinya, sai da safe." Godiya Baba Maryam ta masa tana cewa, "Kuma har da abin arziki, mun gode, Allah ya ƙara buɗi." Amin ya ce yana fita. Duba kayan Baba Maryam ta yi leda biyu, ɗaya babba ɗaya ƙarama. Babbar ta fara dubawa, dogayen riguna ne guda biyu masu tsada daidai tsayin Safa da takalmi. Abin ya bawa Safa haushi har da bireziya. A ranta ta ce, "Ji faɗan iska, me zan yi da kayanka?" Ɗayar ledar Baba Maryam ta buɗe sai gashi ta fito da ƙatuwar kaza mai ƙamshi, ga kuma roba ice cream guda biyu. Baba Maryam ta ce, "Ƙwarai wallahi Safa, kin ga ɗan albarka ya kawo miki abin arziki. Gobe ki wa Hajiya godiya kuma shi ma ki masa godiya. Gaskiya mutanen gidan nan na da karamci. Tashi ki ci." Haɗa rai Safa ta yi, "Ni ba zan ci kayansa ba, kawai daga kawo abu sai na kama ci ban san meye a ciki ba, duniya ba tabbas." Kallonta Baba Maryam ta yi, "Haba Safa, amma kin san ba zai sa maganin mutuwa a ciki ba ko?" Cikin shagwaɓa Safa ta ce, "Allah Baba ni dai." Katse ta Baba Maryam ta yi, "Allah ke me, kar ki rantse, ban son shirmen banza. Tashi ki ci, inda yana nan ai ba zai ji daɗi ba, sai kamar kina zargin sa ne." Tura baki Safa ta yi, "To dama menene in ba abin zargi ba?" Salati Baba Maryam ta yi, "Ke na ci gidanku, rufe min baki, ban son sokanci." Dariya Safa ta yi, "Allah sarki, Baffa na can yana kwana a waje. Allah sarki." Buɗe roba ice cream ɗin Baba Maryam ta yi tana saka ƙaramin cokali a ciki ta miƙa mata. Karɓa Safa ta yi ba don ta so ba. Ta soma tana sha ta ce, "Sai dai ya ci darajar ki na sha kayansa saboda ke." Baba Maryam da ke kallonta ta girgiza kai, "Allah ya shirya min ke Safa." Murmushi ta yi ba tare da ta yi magana ba ta ci gaba da shan ice cream ɗinta. Washe gari Safa ba ta shiga gurin Hajiya ba sai da yamma. Ta tarar ta yi baƙuwa, wata budurwar 'yar gidan ƙaninta ne ta zo mata ziyara daga Mubi. Sai da Safa ta lura 'yar jin kai ce, sai wani shakar iska take a gadagance, tana tauna cingam, ta wani sauke ɗaurin ɗankwali a gaban goshi, kana ganin ta ba sauƙi. Shigowar MK kenan ta miƙe cikin murna ganinsa za ta rungume shi. Ya dakatar da ita da hannunsa yana kallon Safa ya ce, "Big girl, ya jikin naki? Fatan ƙafan ya warware." Shiru Safa ta yi tamkar ba da ita yake ba, yayin da Abida ta yi cak tana binta da wani irin kallon mamaki ta ce, "Na ji ka ce mata big girl, ba house girl ɗinku ba ce? Me ya haɗa ta da wannan sunan kuma yaya MK?" Zama MK ya yi cikin halin ko-in-kula yana cewa, "Gashi nan kin yi tambaya kuma kin baiwa kanki amsa, house girl ce sai aka yi ya. Kalle ta da kyau, ita ɗin babbar yarinya ce mai aji kuma. Ta wuce rainin kowace kucaka." Yana faɗin haka ya miƙe ya bar falon cikin takaici. Abida ta bi shi da kallo har ya ɓace wa ganinta. Kafin ta dawo da dubanta kan Safara'u kamar za ta yi magana sai kuma ta ja tsaki ita ma ta bar falon. Dariya Safara'u ta tana cewa, "Lallai yarinya kina ruwa ƙasan bado. Wallahi ba mai ceto ki in dai MK ne, za ki yi bayani domin sai dai na ba wani labarinsa." Watan su Abdul-Jabbar guda a garin Malam na Allah, kuma ya kama yau za su tafi. Bayan sun gama shiri Malam ya zaunar da su, nasiha mai ratsa jiki ya yi musu, addu'a mai kyau da fatan alkhairi. Bayan sun shafa fatiha suka yi wa Hadiza sallama suna fita a gidan. Kasa haƙuri ta yi da sauri ta ɗauko mayafinta har jikin motocin da suka zo ɗaukar su, ita ma ta yi musu rakiya. Da kukanta shi kanshi Malam na Allah daurewa yake saboda ita mace ce mai rauni, shi ya sa nata ya fito fili, amma shi ma yana kukan zuci.
Murmushin ƙarfin hali yayi yana kallon ta ya ce, in banda abinki Hadiza, ai rabuwa ba mutuwa ba ce. Hakan ba yana nufin ba za mu sake ganin sa ba, a'a, inda rai ana tare za a sake dawowa. Ki yi haƙuri kin ji? Hadiza ta ɗaga kai tana goge hawayen fuskarta ta kalli Abdul Jabbar tana cewa, Allah ya kiyaye hanya ya tsare ku daga sharrin dukkan abin ƙi a duk inda kuka tsinci kanku. Murmushi Abdul Jabbar yayi yana kallon ta ya ce, amin, mun gode da addu'ar ku. Allah ya saka da alkhairi, sai wata rana. Juyawa ya yi gurin na Allah ya ce, mun tafi, Allah ya ƙaddara saduwar mu. Amin na Allah ya ce. Yayin da Abdul Jabbar ya juya yana shiga mota, suna kallon su suka tafi ba halin dakatar da su. Tun suna ganin motocin har suka ɓace wa ganin su, sannan suka juya zuwa gida jiki a sanyaye. Fitowar Safa daga kicin kenan ta ji an ce, "Hey kicina, ɗan kawo min abin sha mai sanyi sosai, ki taho da kofi, maza ki sauri ki dawo." Da mamaki Safa ke kallon Abida, a ranta ce, yau ga ta bin MK, lallai na tsane ku. Abida ganin ta tsaya kallon ta yasa cikin wulaƙanci ce, ke house girl, baki ji abin da na ce ba ne kika tsaya kallona da waɗannan mayun idanun naki? Cikin ɓacin rai Safa ta juya zuwa kicin ta ɗauko mata kamar yadda ta ce ta ajiye mata. Za ta juya ta dakatar da ita da faɗin, oh, ni ce zan zuba ma kaina, wai me kika ɗauki kanki na? Kada ki manta matsayinki na 'yar aiki sunanki. To tun da kuwa kika amshi wannan sunan, ni a gurina kina tare da ƙasƙanci. Ai dama shi kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Tunda kika zaɓi irin wannan rayuwar kuma MK ya ƙi bani muhimmanci saboda ke, to mu zuba ni da ke mu ga wanda zai yi nasara. Wallahi kafin na bar gidan nan sai na saita miki hanya da ƙafafunki za ki gudu daga gidan nan. Ko ɗagowa Safa ba ta yi ba balle ma ta san abin da Abida ta faɗan mata ta ji zafi ko akasin haka. Kawai dai hauka ta manna mata ta zuba mata ta miƙe za ta bar wurin. Abida ta ce, kuturun uban can, har ni zan yi magana ki mayar da ni mahaukaciya, yau sai na ga uban da ya goya miki baya a gidan nan. Kallonta Safa ta yi babu wani alamar ɓacin rai a tare da ita ta ce, gashi kin baiwa kanki amsa jakar aji, ki sani cewa ni na fi ƙarfin cacar baki da irinki, baki isa ki ce za ki juya ni ba, ke ɗin banza kin yi tsararo, baki kai ba, ina alfahari da kasancewa ta ɗiya mace ba asararriya sokuwa irinki ba. Tana faɗin haka ta juya cikin murmushi za ta bar gurin. Binciko ta Abida ta cike da masifa ta ce, ni ke faɗa wa magana haka, yaushe kika samu wannan muƙamin? Har lokacin Safa murmushinta na nan akan fuskarta tana duban Abida da ta gama birkicewa ta ce, ƙarya na faɗa, wallahi har kin bani dariya. Ji yadda kika riƙe ni kamar wacce ne miki sata. Sake ni dalla malama, ni na tafi uzurina. Ni kike cewa dalla malama don uwarki, yau kuwa sai na kusan kashe ki a gidan nan. Sai kin faɗa mu wanda yake zuga ki a gidan nan. Hannu ta ɗaga za ta mari Safa ta ji an riƙe hannun, da sauri ta juya, ganin MK tsaye ya sa ta ce, sakan min hannu. Wallahi yau sai na ɓulla yarinyar nan, sai na nuna mata isata da matsayina za ta kalata, har ni za ta tsaya tana faɗa ina faɗa a matsayinta na 'yar aiki. Murmushi MK yana kallon Abida ya ce, abin da ta yi shine daidai, hukuncin da ya dace da ke kenan. Kin ga gaba ko a nan idan kika haɗu da 'yar aiki da kika raina ma wayo, sai ki shakkar yi mata magana. Sai kin ga wanda ya goya mata baya a gidan nan, gani ni ne nan sai aka yi ya. Kallonsa Abida ke yi, yayi MK da gaske kai ne a gabana kake faɗa min son ranka akan wata 'yar aiki bare wacce ba ku haɗa jini ba, ko mafarki nake don Allah ka farkar da ni. Kai MK girgiza yana kallonta ya ce, a'a ba mafarki kike ba, zahiri ne, kalle da kyau don ki samu tabbacin haka. Abida bata iya kallonsa ba sai kuka da ta fashe da shi, da gudu ta bar falon tana shiga fat ɗin su Salma. Dawo da kallon shi kan Safa yana cewa, big girl, ashe kin ƙware a iya magana har haka, amma ni ba kya kula ni, me yasa? Shiru Safa ta masa, ganin ya matso inda take yasa da sauri ta matsa baya. Ƙara bin ta yi cikin hanzari ta fice daga falon. Zama yana sauke ajiyar zuciya tare da kallon ƙofar da ta bi, a ransa ya ce, yarinya ki gama zille-zillen ki. Ranar da za ta zo na cimma burina ta kusa zuwa. Kwanakin sun kusa cika. Murmushi yana hango irin farin cikin da zai tsinci kansa a wannan ranar. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Safriya. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan mai gwanjo.